Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ɗan Bilki Kwamanda, ɗan siyasa, ya sha bulala saboda sukar gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ɗan Bilki Kwamanda ya sha duka kan sukar gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. A wani bidiyon da Kwankwasiya Reporters suka wallafa a shafukansu na sada zumunta, musamman Facebook, an ga Ɗan Bilki Kwamanda da handcuff a hannunsa, ana tambayinsa dalilin da yasa yake zagin gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Amma Ɗan Bilki Kwamanda ya musanta cewa ya zagi gwamna Uba Sani. An sake masa tambaya cewa shi wani ɗan jiha ne, inda ya amsa da cewa shi ɗan Kano ne kuma ɗan arewacin Najeriya, wadda haka ya fusata masu tambayarsa, inda suka fara dukansa. Ɗan Bilki Kwamanda yana cewa yana da hawan jini kuma yana da ciwon siga yayin da ake dukarsa. Bidiyon cikin dare aka yi kuma ba a ga masu dukarsa ba, sai murya kawai ake ji, inda ake cewa abin za gaya min kenan. Daga ƙarshe Ɗan Bilki Kwamanda ya durƙusa yana nema yana ba da haƙuri.
Kai ɗan wani gari ne?
Ni ɗan Kano ne.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai ɗan Kaduna ne?
Ni ba ɗan Kaduna amma ɗan Najeriya ne, ni ɗan Arewa.
Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so ga?
Sai dai kuma a wani bidiyon da aka ga Ɗan Bilki Kwamanda yana bayyana cewa 'yan sanda ne suka yi masa duka, kuma ya ce gwamnan jihar Kaduna ne Uba Sani ya saka aka yi masa duka. Ya ci gaba da cewa su yi masa barazana cewa za su kashe shi, za su jefar da shi a bakin ruwa. Ɗan Bilkin ya bayyana cewa za iya gane wasu daga cikin waɗanda suka yi masa duka, wadda ya bayyana su a matsayin 'yan sanda. Ya nuna cewa ya san inda aka ɗauki makullin handcuff da aka ɗaura a hannunsa.
Wannan kusan duka da kuke gani, 'yan sanda ne suka yi min shi, suka zo suka ɗauke ni, suka kama ni, suka samu handcuff, suka ce me yasa nake zagin Uba Sani. Kaga kenan Uba Sani ne isa aka yi min wannan wulakancin, duka da bulala, duka da ko ina. Haka suka je bakin ruwa ma suka je suka ce za su kashe ni, su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, 'yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini, suka sake ni, sannan na zo. Amma abin da zan iya gane, zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin handcuff, suka ɗauki mukullin handcuff, suka kwaɓe mana handcuff. Daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci ƙarshe. Kaga kenan ma'ana Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen. Suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan 'yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa, haka suka dinga duka na.
Kamar yadda kowa ya sani, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda mai sharhi ne akan al'amuran siyasa na yau da kullum, inda yake caccakar wasu 'yan siyasa tare da yabon wasu yake yadawa a shafukan sada zumunta. Akwai wani bidiyon da Mikiya suka wallafa a shafukan su na sada zumunta wadda suka bayyana cewa shine dalilin da yasa da aka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda duka. Cikin bidiyon gaskiya Ɗan Bilki Kwamanda ya caccaki Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, inda yake yabon tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma ubangidan gwamnan jihar Kaduna, wato Nasir El Rufa'i. Uba Sani da ubangidansa El Rufa'i ba su shiri, duba da yadda gwamnatin Uba Sani ke zargin El Rufa'i da karkatar da kuɗi jihar wadda ya ciyo bashi, zargin da El Rufa'i ya musanta. Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana Malam Nasir El Rufa'i a matsayin mutumin da baya jin tsoro, jajirtacce kuma mai son ci gaban jihar Kaduna, wadda a cewarsa ya sha bamban da gwamna Uba Sani, wadda ya bayyana shi a matsayin kalabirin gwamna. Bai san komai ba, bai iya komai ba, bai koyi komai ba, kuma ba zai yi komai ba. Duk wani abun kirki ba za ka ga gwamna Uba Sani tare da shi ba, in ji Ɗan Bilki Kwamanda. Ɗan Bilki Kwamanda ya ci gaba da bayyana Uba Sani da cinnaka bai san na gida ba, inda Ɗan Bilkin yana so ya nuna cewa El Rufa'i ya yi wa Uba Sani komai, shine ya yi sanadiyar ya zama senate, haka zalika shine ya yi sanadiyar ya zama gwamna. Ya ce dole a ce wa mijin iya baba, saboda jarumtakar El Rufa'i ne yasa aka zaɓi Uba Sani. Ya sake nuna da cewa ba don El Rufa'i ba Uba Sani ba zai ci zaɓe a jihar Kaduna ba, inda ya zargi Uba Sani da cewa Ya ɗiba 'yan uwansa ya zuba cikin gwamnatinsa. Bai iya siyasa ba, bashi da mu'amala, mutum ne mai girman kai, mutum ne wadda yake gani ya isa, ba wadda isa sai shi. Hakan Ɗan Bilki Kwamanda ya ci gaba da bayyana gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Ya nuna cewa saboda El Rufa'i aka zaɓi Uba Sani, ganin yadda gwamnatin El Rufa'i ta yi wa mutanen jihar Kaduna aiki. Ɗan Bilki ya ce dama a jirayen jama'ar jihar Kaduna, Uba Sani ba zai gama tenunsa ba saboda rashin muhimmancinsa a jihar Kaduna. Ɗan Bilki Kwamanda ya yi batutuwa da dama a cikin bidiyon wadda yake nuna rashin cancantar Uba Sani a matsayin gwamna, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
El Rufa'i kenan. To ai yana da kishin al'ummarsa, kuma mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai kishin jihar Kaduna. Tunda aka fara jihar Kaduna ba a taɓa mutumin mai kishi irin Malam Nasiru El Rufa'i ba. Na farko ina da aiki, sannan jarumi ne, baya tsoron kowa akan gaskiya. Kuɗin banza ake ba wasu mutane, suna nan suna zaune dillalan dakali, wasu sun yi ritaya. Ya zo ya gani ya ce bai yadda ba, kuɗi ne na al'umma, don haka ai wa al'umma aiki da shi. Kaga yana shan bamban da wannan gallafirin gwamnan na yanzu na Kaduna, wannan ike bai san komai ba, bai iya komai ba, kuma bai koyi komai ba, kuma ba zai yi komai ba. Duk wani abin kirki da ka sani, gwamnan Kaduna Uba Sani ba za ka gan shi a tare da shi ba.
Shi fa ya fito da shi, Nasiru El Rufa'i.
To ai da ya fito da shi sai ya zama cinnaka, shi kuma bai san na gida ba. Mai gidan nasa sai gashi ina haƙa masa ramin shari. Shekara ɗaya da mulki, wai shi dole ina so sai ya zama watan hero irin wa inda Malam Nasiru ya zama. Ba tausayinsu ɗaya ba, ba gogewarsu a siyasa ɗaya ba, sannan kuma ba son jama'ar su ɗaya ba, ba kishin al'ummarsu ɗaya ba, kishin jihar su ɗaya ba. Uba Sani ba shi da kishin al'ummarsa, ba shi da kishin jiha, ba shi da kishin komai, ko kishin addini ba shi da shi. To don haka kaga ka zo ka ce za ka haɗa Malam Nasiru da sauran gwamnoni, ina da wahalar gaske. Shi yasa yanzu misali da yake maka, Uba Sani yau duk gwamnatinsa ya cika ta da ƴan uwansa da surukansa da ƙannansa, yau su suke juya yanda suke so.
Ba su ya fi sani ba, watakila za su fi taimaka masa.
Mai isa ba su taimake shi ba wajen zaɓe? Kai ba dan Malam Nasiru Rufa'i ba, wallahi tallahi Uba Sani bai isa ici zaɓen Kaduna ba, saboda mutane ne wayo. Amma saboda mutuntakan Malam Nasiru, jarumtakan Malam Nasiru yasa i zama sanata, dole ne wannan sai an faɗa. Sannan isa i zama gwamna, dole ne wannan sai an faɗa, dole ka ce da mijin iya baba. Amma daga ƙarshe ya zo i zama butulu mai saka alheri da sharri. Haka Uba Sani i zama. Kuma ina zuwa tukuna.
Wajen kai shi gaci a gwamnan da kake cewa ba dan shi ba, da ba ma zai ci gwamnan ba.
Saboda abin da yasa aikin da yi a Kaduna a zahirance da kuma al'umma talakawa da iwa aiki, yanzu kake faɗin cewa local government da tasa da ba tasa ba duk sai da i ba su yanci, ake tura musu kuɗin su dare zuwa account ɗin. To wannan adalcin isa ta sa talakawa suka zo suka zaɓi Uba Sani. Kaga kenan saboda Malam Nasiru aka zaɓi Uba Sani. Amma ba dan haka ba, mai abin sha'awa a wajen Uba Sani? Ba siyasa iya ba, ba shi da ma'amala, mutum ne mai girman kai, mutum ne wanda yake ganin ya isa, ba wanda sai isa sai shi. Yanzu suna nan sun zuga shi, sun ɓallo masa ruwa, kuma da suka ɓallo masa ruwan wallahi sai ya sha kansa. Time ɗaya zai yi. Da ma a ce mutane za a ji ra'ayinsu a Kaduna, wallahi ba zai gama wannan time ɗin ba, za a cire shi saboda rashin muhimmancinsa a Kaduna, saboda son zuciyarsa. Ka ɗebi surukanka, ka ɗebi 'ya'yanka, ka ɗebi 'yan uwanka, sannan ka zo ka ɗauki ƙannanka, yau su suke kula da gwamnatin. Sannan
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.